Ina kawo gaisuwa ta musamman ga 'yan uwa mutanenmu 'yan Arewa. Na fahimta yanayin da muka samu kanmu a ciki a wannan ƙasa, komi yana wargajewa, mutane suna fuskance tsananin rayuwa, kuma akwai waɗanda hatta abin da za su ci ma ba su da shi. Kowa yanayin tsarin tattalin arziki na gwamnatin tarayya ta mai da kowa mabaraci. Masana sun ce a zamani kaman haka mutane za a samu raguwan haƙuri, jimiri da kuma fahimtar juna. To, na bi diddigi abubuwan da suke faruwa a dandalin sada zumunta tsakanin mutanen Arewa, wato da Musulmai da Kiristan Arewa. Ana kai ruwa rana, zage-zage, ɓatanci, tsinewa wa juna. To, ni a wannan lokaci ba na so in bincika menene ma ya kawo haka, domin na san abin da ya kawo haka. Halin raɗɗi da ake ciki ta isa hankali ya tashi kuma haƙuri ya ƙone. Duk da haka ina so in kawo roko ta musamman ga duka mutanenmu Musulmai da Kirista, don Allah, domin darajar magabata da kuma domin Ubangiji Allah da manzaninsa, mu yi haƙuri da juna. A yi haƙuri da waɗannan zage-zagen juna, ba alheri ba ne kuma gare mu, ba ta da wani alfanu ga zamantakewar mu. Wannan babban jaraba ne gare mu. A wannan lokacin abin da muke buƙata, muna buƙatar nuna ƙauna da kuma rungume juna da nuna wa juna tausayi da taimakawa, ba wargaje zumuncinmu da zage-zage da tsinewa ta bambance-bambancen addini ko ta kabila. Wannan ba mu gada ba, domin a iya ɗan ƙaramin shekaruna ban samu ana haka Arewa ba, don haka ba zan iya lamunce ta ba. Saboda haka ina kira malamai waɗanda sun fusata ko saboda rashin hankali ko rashin tarbiyya na waɗansu waɗanda suka yi amfani da dandalin sada zumunta sun zage addininku kuma kun fusata, an mai da martani, ina roko a yi haƙuri. Kada mu zama kamar mutum wanda ya je gona ya dawo yana wanka a kogi, mahaukaci ya zo ya kwashe kayansa yana gudu da shi, maimako ya zauna cikin ruwa ya nema a kawo masa wani kaya ya sa, sai ya fita sirara yana bin mahaukaci. Al'umma kuma da suka gan shi yana bin mahaukaci sirara sun zo kuma suna dukan shi cewa ga mahaukaci yana bin mutum yana so ya raunata shi. Mu yi amfani da iliminmu, mu yi amfani da tarbiyya, mu yi amfani da koyaswa na Kur'ani mai girma da Littafi Mai Tsarki.
Addinin Musulunci, iya sani na, addini ne wanda tana da adalci, tana da salama, tana da 'yanci, tana kuma da koyawa na sanin ya kamata. Ni ina kishin addinin Musulunci, sai dai addini Allah ne mai shi. Kuma idan Allah bai yi min ba, ba zan munafunci addinin ba. Amma idan Allah ya yi min, babu wanda zai iya hana ni. Idan kuma Allah ya jarabce ni da addinin Kirista, babu wanda zai iya hana ni. Amma ba zan iya raina Musulmi ba, ba zan kuma zage addininsu ba. Ko in an samu sabanin ra'ayi, wani ya zage ni kamar yadda waɗansu sun zage ni, na ba su hakuri. Sun ce ni arne ne, ni kafiri ne, na ba su hakuri. Fata da nake, abin da nake nema ga Allah shine, yayin da zan rabu da wannan duniya, Ubangiji Allah ya sa in rabu da duniya na cikin imani. Ubangiji Allah kuma ya min tagomashi bayan ba ni da alheri, ya saka mini kuma kyakkyawan ayyuka da na yi a wannan duniya, ya karbe ni cikin aljanna. Wannan shine fatana. Kuma wannan fatan da nake wa kowa. Don haka ina rokan 'yan uwanmu ku yi hakuri. Matasa waɗanda suka fisata, na ji waɗansunku suna zagi, ina roƙonku don Allah ku yi hakuri. Kuna da martaba da daraja a idanun mutane. Na saurari waninku yau har na ji kunya. Domin matashi ne wanda nake mutunta mishi ba kaɗan ba. Amma na gane rai ne ya ɓaci. To ku koya hakuri. Ko da yake hakuri ma na tafiya da shekaru, amma ku koya hakuri. Da matayenmu, duk wanda ya zage ku, ya zage addininku, ku haɗa mutumin da Allah kuma ku nemi Ubangiji Allah ya saka muku. Amma don Allah, don Annabi, a bar zage-zagen juna a dandalin siyasa, sada zumunta. Don Allah. Hankalina ya tashi ba kaɗan ba. Wannan ba shi ne abin da muke bukata ba wannan lokaci. Ba ma fata. Saboda haka kowa ya yi hakuri. Matasa, don Allah a daina, yi hakuri. Malamai da fastoci, ku yi hakuri. Ku yi hakuri. Ku tabbatar da koyaswan da'a. Ubangiji Allah ya taimake mu.